Daga mutum ya nemi tsari daga sharrin shi fitina ta shi almasih, kamar yadda muka ce muka faɗa ɗazu. Dama Almasihu masihan su biyu ne, akwai almasihul baraka, shine Isa alaihi salatu wassalam, ana kira ne Masihu ibn Maryam, shi ana cewa mai albarka ɗan Maryamu. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ana kiran shi da Almasihu, don shi malamai ke cewa Almasihu masihan, ga masihul baraka, ga shi mai albarka, sannan kuma ga wannan mara albarka ɗin. Shi Isa alaihi salatu wassalam ana ce mai Almasihu mai albarka, saboda mu'ujiza da Allah maɗaukin sarki ya bayyanar gare shi. In ya shafi wanda an makahu, ya roƙi Allah maɗaukin sarki addu'a ya shafi makahu, to sai idanun makahu su buɗe, saboda wannan shafa ɗin, mashu ɗin, don shi ake kira ne almasih, saboda shafa ta albarka da yake. Wanda a kuturu hannu ya kame ya lankwashe, in yayi addu'a ya roƙi Allah maɗaukin sarki sai ya shafi yatsu na hannu da kafa sai su miƙe, sai kuturu ya dawo lafiya. Wanda ya mutu in ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya shafe shi sai matacce ya tashi. Allah maɗaukakin sarki ya hore mai wannan mu'jiza ɗin, ya yi wannan na wasu lokuta kuma ga wasu. Mun gane abin ko? To don shi ake kira ne Almasihu, Masihu ibn Maryam, mai albarka ɗan Maryam. Shi nashi shafa da yake yi shafa ce ta albarka. Mu'jiza ce gare shi. Shi mu'jiza ce don annabin Allah ne, manzon Allah ne. Ya yi ma wasu daga cikin mutane wannan don ya nuna musu da gaske shi Allah ya aiko shi, ba wai ɗan sihiri ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne, ba shi ya ƙirƙiro ba. Ga abin da ba a saba da shi ba a taɓa ganin, to gashi ya faru gare shi. Shi makahin da yake warkawa ma ba wanda ma yana da ido ba da ba ya samu makafta, wanda ma an ka aifa da makafta ɗin. To ne shi ne ya shafa sai idanun sun kafu shi da makafta an ka aifa, haka nan ya zo babu idon. Ba ma wanda dore yana gani ba daga baya ya zamo baya gani. Mun gane abin ko? To haka ya yi addu'a kuma ya taɓi wanda ya mutu ya tashi. Shi ma wannan guda ne an kai, ba a yi na biyu ne ba, ba a yi na biyu ba. Allah maɗaukin sarki ya dacar da mu. To daga ciki kuma haka ya samu laka, ya ɗauki laka ya yi ta da siffar tsuntsu, kamar da Allah ya gaya mana a Qur'ani, kuma sai ya yi bushi ga jikin tsuntsun, sai ya jefa wannan laka ɗin da ya yi da siffar tsuntsu, sai dai kawai tsuntsu ya ci gaba da hira ɗai, ya tashi ɗaya tafi shi, ya wuce. Kawai an kai ga tsuntsu na ya wuce. Yana wannan, in tsuntsun ya tafi can inda ya faku ga idon mutanen da ke kalubalanta ta yi, sai lakar ta faɗo, shi kenan ta wace. Amma dai gaban idon mutane mu'jiza ta yi aiki. Mun gane abin ko? Yawwa. Ka dawo nan. Allah ka koma can. To wannan su ne guda biyu. Masihu ibn Maryam, mai albarka ɗan Maryam. Shi ga abin da yasa aka kira shi mai albarka ɗin. Domin yana shafa ta mu'jiza sai a samu warkewa da sauransu da izinin Allah, kamar da Isan ya faɗa. Duk wa'in abubuwa duk ya faɗa ce bi iznillah, da izinin Allah nake yi. Yawwa. To shi ko wannan Masihud Dajjal, to shi ko kaga shi nashi daban yake. Mun ji abin da malamai suka faɗa, ana kira ne Almasihu saboda abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, yana da ido guda, yana da shafaffen idon dama, na hagu ɗaya yake gani da shi, makaho. To suka ce shi yasa ake kira ne almasih, mai shafaffen ido. Na biyu, zai zagaye duniya kaf cikin kwanaki 40, wata guda da kwana 10, ko ina in banda wurare uku. Ɗakin Allah mai alfarma, ɗakin Ka'aba bai shiga. Garin Madina bai shiga, shi ba masallaci na garin gaba ɗaya bai shiga. Annabi ya faɗa, da Dujal ya tunkaro Madina zai ga mala'iku sun zagaye garin Madina kuma duk sun jire, sun zare takubban su cikin kube, suna jiran ya taho su jidda kai ne sai ya cire, bai zuwa. Na uku, da masallacin Aqsa, masallacin da a Palestine, Baitul Maqdis, Nan ma baya shiga, amma zai shiga garin Palestine, amma bai shiga masallaci. Can za su haɗu da Isa alaihi salatu wassalam, sai Isa ya kashe shi. Isa zai kashe Dujjal. Ko da Isa alaihi salatu wassalam zai sauko ƙarshen zamani, da zai sauko mala'iku za su sauko da shi a sama. Zai sauko yana jingine da kafaɗun mala'iku guda biyu. Mala'ika guda daman, mala'ika guda hagu. Ya ɗauki hannu ya aza ga kafaɗan mala'ika guda, ya aza guda ga kafaɗar shi, sai su sauko da shi. Annabi ya ce kai ne na ɗiga da ruwa kamar mutum ya fito wanka. To a Palestine zai sauko, nan za a sauke shi. Ana sauke shi sai ya shiga masallaci, Masjidul Aqsa. Yana shiga, ko da zai shiga masallacin an kira sallah kuma an yi iqama. Wa limamin da zai ba da sallah, annabi ya ce wani mutumin kirki ne. Duk wannan limamin da Isa zai shiga masallaci yana nan ya samu lasisi daga annabi cewa mutumin kirki. Ka dubi littafin Nihayatul Alam. Duka bayanin na alamomi, an haɗa alamomin tashin kiyama ne ƙanana da manya guda 10, su an haɗa cikin littafin Muhammad Hassan. To da ya shiga masallacin, ko da zai zo zai iske masallaci duk an rufe ƙofofin shi, saboda Dujal ya shigo Palestine, sai su rufe masallaci kai ya shiga. Isa alaihi salatu wassalam sai a buɗe mishi. In ya shiga za a batun a rufe, sai ce a ban masallaci, ce ayi Dujal shi a ƙyale shi. Sai shi limami ya ce mai Isa bismillah ka ba mu sallah, sai Isa ya ce a ai kai aka yi mai iqama zaka bismillah. Ka'ida ce ta musulunci, da zarar liman na tsaye an kai mai iqama to ko shigo baka jayewa daga inda an kai iqama shi. Da zarar mai ba da sallah ya tsaya nan, na'ibi ne ba na'ibi ba ne, an yi iqama an kare, ko ana cikin iqama sai ga asalin liman ya zo, to wanda ya tsaya zai ba da sallah bai dawowa baya, shi an kawai iqama shi ke. Wannan haka yake. To shine Isa sai ya gaya musu, dama ya dawo zai yi aiki ne da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk da cewa wanda ya aban masallacin buɗe, lokacin da za a yi sallar za a rufe masallacin gaba ɗaya ƙofofin shi, tunda ka gan za a yi sallah za a shagaltu da ibada, to duk za a rufe. Dujal zai ta zagaye zagaye, ƙofar masallacin rufe take, yana son ya cimma wa'anda a ciki, bai san ajali ne yana nan ciki ba. Isa alaihi salatu wassalam ana ƙare sallar, in an sallame sai Isa ya ce a buɗe ƙofofin, sai a buɗe. Ana buɗewa sai Dujal ya taso zai shiga, sai su yi ido biyu da Isa alaihi salatu wassalam. Da sun haɗa ido, manzon Allah ya ce sai Dujal ya rinka ja da baya, yana zamewa yadda ka san an sa gishiri cikin ruwa, yana son ya tsere. Sai Isa ya ce mai a'a, ba za ka je ko ina ba, ina da sara da Allah kaddara min gare ka, inna li fika darba. Sai Isa kawai ya cire takobi cikin kube, sai ya sare Dujal, ya soke kai, sai ya sare kai ne, sai ya jidda kai ne ƙasa, shikenan an ƙare. Ba zai tseren ba, Isa zai kashe shi. To daga sannan za a ci gaba da zama kuma lafiya lau duniya. Duk albarkatu na komi za su dawo lafiya lau, komi zai zama lafiya lau. Ɗan mangwaro guda in mutum ya ɗauka yana sha, mutum bai iya shan ɗan mangwaro guda saboda albarka. Duk da ice ka ɗauka guda baka iya shan shi saboda albarka, za ka sha ka sha ka ƙoshi sai ka aje har zuwa wani lokaci. Komi albarka za ta dawo lafiya, za a zauna lafiya lau, komi zai dawo da gindin zaman shi. Zai karya cross, wannan ƙaryar da ake yi wadda Yahudawa suka yi cewa shi ne suka rataye, kuma su ma Kiristoci sun ka yadda su mabiya kerarre ne. Zai karya cross ɗin, kuma zai sa a kakkashe aladdu da sauransu. Duk al'amuran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shimfiɗa, Qur'ani da hadisi, alkitabu was sunna za su ci gaba da gudana lafiya lau. Ba zai yi wurin shekaru 40, wasu malamai suka ce a'a, zai cika shekaru 40 akan shekaru ne da aka ɗauke shi sama, to zai yi ciko, za a yi waɗanda zai zama 40. An ɗauke shi sama yana da 30 da wani abu. Wasu suka ce, suka yi, malamai sun yi saɓani ga hadisi a sharhin da suka yi, suka ce shekaru 40 zai yi cif, sai ya yi ɗaiɗai har 40 yana duniya. Suka ce a'a, ma'ana zai yi 40 a rayuwar shi, shekarun da ya kamin Allah ya ɗauke shi zuwa garai, To zai yi waɗanda ya haɗa da waɗanda Allah ɗauke shi sai su zama 40. Wannan shi ya fi shahara. Sannan daga baya Isa alaihi salatu wassalam ya rasu. To in ya rasu shikenan, rayuwar duniya kuma za ta rikici, za ta birkici. Shikenan ba ta sake dawa daidai sai tashi, sai sadda aka tashi. Mun gane abin? Yana raye Ya'juj wa Ma'juj za su bayyana, duk da shi sai ya ɓoye, duk da shi Isa alaihi salatu wassalam. Suna cikin ayoyi manya-manya. Allah madaukakin sarki zai gaya zai ce mai to zan saka wasu bayi na ba wanda ya isa ya tarbe su, su ba su tarba, ba irin dujal ba ne, sai sun yi abin nan da Allah ya kaddare su. Sai Allah ce ma don haka ya ja mu'minne da shi da mu'minne su koyi. Don haka duk inda wani mai imani yake, to za su shige cikin wani kogon duci, shi da Isa alaihi salatu wassalam. Ya'juj wa Majuj za su ji da suke yi doron ƙasa. Sannan daɗa daga ƙarshe a ji su cit, ko ina shiru. Ƙarshen abin da za su takalo su mutu shine in suka yi duk ɓannar da suke yi, sun kakkashe na kashe, sun yi duk abin da suke komai, sun ka cimma gona, dabbobi, ruwa, in sun cimma teku sai sun shanye ruwan ta su wuce. Wani a haɗu da giwaye, zakuna, duk faffacewa suka su canye su ƙara gaba kawai. To da sun ƙare da asharan jama'a za su ce to wa'yan da addoron ƙasa mun ƙare da su, yanzu sai wa'yanda as sama, kajin da matsala za ta samu. Wanda a sama kuma Allah madaukakin sarki, kaga lamari bai tafiya, Allah madaukakin sarki da mala'ikun shi suke sama. To daga nan za su rinka hawar duwatsu, manyan duwatsu, mountains, akan su kai hari ga wa'yanda a sama. To sai Allah madaukakin sarki ya sako tsuntsaye manya wa'yanda za su rinka za suna cafkan wuyansu suna abun gana su. Za abin nan ba tsuntsaye ba, za a sako musu da iska da sauransu wanda zai halaka su gaba ɗaya su mutu. Za su hau suna ta jefe-jefe da sauransu, za su kare da waɗanda a sama. To bayan sun yi wannan an sako iskan da sauransu sun halaka, to za a ji cit. Isa da shi da muminai da suke ɓoye za su ji shiru, duk hayaniya da aka je a bayan ƙasa na rigingimun Ya'juj wa Ma'juj sai a ji cit. To Isa alaihi salatu wassalam ce zai ce to wa za mu samu cikin mutane wanda zai sadaukar da rayuwar shi ya fita ya riga muna ya gani me ke faruwa game da Ya'juj wa Ma'juj, tunda an ji duniya ta yi cit ba mu ce kowa. To za a samu wani bawa daga cikin bayan Allah ce shi ya yarda zai fita da in ma dai suna nan da rai shi kenan dai, shi ya sadaukar da rayuwa ta yi wa ƴan uwa ne mu'mini. Sai ya fito. Ko da zai zo ya diba sai ya ga duk ga Yajuj Majuj nan ko ina duniya ga sunan zube kwance ko ina. Daɗa sai ya yi iya ƙwace musulmai su hito, Allah ya isa musu ga makiyansu, shikenan Isa da sauran mu'minai duk sai a fito. Amma kuma duniya duk sun tare ko ina, warin gawar jikinsu da sauransu ga sunan ko ina ya she. Sannan Isa da mu'minai su roki Allah. Sai Allah madaukakin sarki ya tura tsuntsaye, manyan tsuntsaye, kasan wayan raƙumi, za su zo suna ɗaukar waɗannan abin nan nasu, gawawwakinsu, suna yi daji da su. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya sako ruwan sama na sosai, duk a wanke kazantarsu da sauransu. To sannan daɗa mu'minai su ci gaba da abin da suke yi. Ba dai shi muke ba, wannan yana cikin asharatu sa'a, cikin alamomin tashin kiyama guda 10, matsalar Ya'juj da Yajuj wa Majuj da kuma shi Dujal ɗin. Mun ji yadda abubuwan za su faru. Isa alaihi salatu wassalam zai yi aure ma, zai yi aure cikin abin nan Larabawa, zurar Larabawa, zai samu ɗiya, zai haifi ɗiya, sa abin nan Ibrahim, Musa da Muhammad. In yan rasul za a yi mai kabari kuma a cikin ɗakin Aisha, inda aka binne manzon Allah da Abubakar da Umar, za a yi mai kabari a nan a tsakankaninsu. Mun gane abin nan cikin abin nan Nihayatul Alam na Muhammad Hassan, abin nan ƙarshen duniya ko kace ƙarshen 'yan adam, wannan bayanin yana ciki. Allah ya tsare mu. To wannan yana daga cikin su ne abubuwa uku, abin nan biyu. Na uku da ake kiran dujal dujal shine saboda yana da diddige shafaffe, shine na uku, don shi ake kiran shi almasih. Yadda kake da diddige yayi zumbu ya hito baya, shi na dujal shafe yake, bai da wannan zumbun baya.
Shafaffen dudduge a gare shi. Kaji uku. To saboda shi ake kira ne da Almasihu. A ciko Masihu Dajjal. Mai ido guda maƙaryaci, wanda zai zagaye duniya cikin takaitaccen lokaci maƙaryaci, mai shafaffen dudduge maƙaryaci, an kira shi Dujal, babban maƙaryaci. Dajala bi ma'ana alkazibatu, shi ake nufi da addajalatu, alkazibatu, ƙarya, saka kira shi Dujal, maƙaryaci na fita hankali. Zai ikirari, zai iddiayin ilahantaka cewa shi Allah ne, zai ce shi Allah ne. Don shi aka kira shi da babban maƙaryaci saboda abin da zai yi na ikirarin cewa shi Allah ne. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Yana cikin abin da ke ba da kariya daga shi Dujal din wannan addu'a, roƙon Allah tsari ga abubuwan ga kaga akwai wa min fitnatil masihid Dajjal. Sai mutum na yin wannan cikin tafiya shi kamar ya sallame, to Allah zai tsare mutum in har rayuwar shi ma ta kai sai da Dujal zai bayyana. Yana ciki. Karatun abin nan har da ce Suratul Kahfi, ayoyi 10 na farkonta da 10 na ƙarshe, mutum ya san ma'anarsu kuma yana aiki da su, yana ba mutum kariya. Na uku shine kuma komawa waɗanga wurare da manzon Allah ya faɗa cikin ingantattun hadisai cewa Dujal bai shiga cikinsu. In kana da hali ko da Dujal zaka ji ya bayyana yana wata ƙasa, kamin ya zo ƙasar ku, kai Madina, bai shiga garin Madina. In kana Makka ka shige ɗakin Kaaba, ɗan musulmai za su ɓoye. In mutum na Falastin ya shige Masjidul Aqsa. Abin nan na huɗu malamai suka ce shine in ka ji yana ƙasa kaza ko gari kaza, kai ko ka canza, kai nan ku rinka zagaye. Ka ji yana can kudu ga duniya, to ya zamo kana arewa. In yana arewa kana kudu, in yana yamma kana gabas, in yana gabas kana ku rinka zagaye haka nan ka'a. Inda dama manzon Allah ya faɗa mutum zai ga kamar yana da imani ya kai ya kawo, ko ya haɗu da Dujal ba zai samu matsala ba. Ina Dujal sai ya laƙume mutum. Zai bayyana da sojoji ne 70,000, dukkaninsu Yahudawa ne. Mutum 70,000 da su yake yawo inda yake zuwa. Zai ikirarin allantaka ɗin. Zai zo da wuta da aljanna da ruwa da menene, duniya ana cikin tsanani da sauransu. Duk wanda ya imani da shi sai ya yalwata mai. A zahiri sai a ga kaza ya samu. Zai zo ga aljanna ga wuta. Wanda bai imani da cewa Allah ba ne sai ya ce to a sa shi wuta. Annabi ya ce wannan wuta aljanna ce. A zahiri ana ganin ta wuta. Duk masu imanin da za a saka da ciki saboda ba su yi imani da shi ba, aljanna suka yi. Aljanna ce kuma wuta ce. Duk wanda ya yi imani da shi akan a sashi aljanna ga kayan alatu yana gani da komi, da mutum ya sakaɗu ciki jahannama kenan. Har abada mutum ya tashi aiki. Ya karya imani ne da Allah madaukakin sarki. Allah ya tsare mu. Wannan shine abin nan dujal ɗin a taƙaice. Karatu ya kai mu wurin abin nan na littattafan abin nan aqida, muka zo da maganganu a shiratu sa'a, za mu ji sauran abin da rage muna. Wannan shine dujal ɗin. Allah ya tsare mu. To kaga su ne abubuwa guda huɗu da ake neman tsare daga gare su. Ruwayar Muslimu da ya kaɗaita da ita, kaga shi abin ya fito mana hili cewa idza faraga ahadukum min at-tashahhud al-akhir, idan ɗayan ku ya ƙare tafiya ta ƙarshe, kenan ba a yin, ba a neman, ba a roƙon Allah tsari daga waɗannan abubuwa guda huɗu sai a tahiya ta nawa? Ta ƙarshe. Ba a yi a tafiya ta farko. Tafiya ta farko salati ɗaya ake yi, amma tahiya ta ƙarshe ita ce za a yi salati sai ka biyo da wannan. Mun gane abin ko? Yawwa, magabata daga cikin su ma tabi'ai akwai waɗanda idan ɗiyansu da waɗanda suke da faɗa a ji a kansu, wato wanda suke ƙarƙashin ikonsu, in sun ka ƙare sallah sun ka tambaya irin su Tawus cewa yaya ka roƙi Allah tsari daga abubuwa guda huɗu, in yaro ya ce a'a, sai Tawus ya ce je ka sake sallah, ka sake sallah, ka nemi ka roƙi Allah tsari daga abubuwa guda huɗu, saboda muhimmancin abin. Mun gane abin ko? Haka mu yi ƙoƙari mu kula da wannan, mutum ya samu ya hardace zai kyawu, mutum ya ƙare tahiyya ya rinka karanta su. Wannan shi ke sa ku ga masu mabiya sallah sun ƙare suna jiran liman ya sallame, a ga liman bai sallame ba, mutum ya ta gani shi ya ƙare tahiya wurin minti 3 ko minti 5, mi liman ke yi zaune yana da yana karanta irin waɗannan addu'o'i ne da zikiran da ake yi bayan an ƙare tahiya ne. Suna nan sun kai kamar guda 8 zuwa 9 waɗanda ake yi. Dabi Hisnul Muslim ya kawo su, sifatu salatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam shi ma Albani ya kawo, Diba ka ga yadda addu'o'in suke, sai ka samu a hankali ka haddace, musamman Hisnul Muslim ko mai fassarar Turanci ko mai Hausa da sauran manya-manyan yarurrukan da akwai duniya, duk an fassara shi da wannan yaren. Sai ka samu ka riƙe, ka gano ma'anar komi, ka haddace lafiya. Allah maɗaukin sarki ya dacar da mu. A bayan shi, a hadisi abin da yake karantar da mu cewa kenan yana daga cikin siffar sallan ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana yin wannan addu'a bayan ya ƙare tafiyar shi ta ƙarshe kamin ya sallame sallah. Wannan na cikin addu'ar da yake yi, yana cikin abin da yake roƙon Allah tsari. Mun gane abin ko? Yawwa. Na biyu, mun gano cewa ita wannan addu'a ɗin an shar'anta ta, amma a bayan tafiya ta ƙarshe. Mun gane ko? To tunda an shar'anta, meye matsayinta? Dole ne? Malamai suka ce a'a, mustahabbiya ce, sunna ce mustahabbiya mutum ya karanta wannan addu'ar. In mutum bai karanta ba, ba komi, sallah ta yi. Magabata da wasu magabata da ke sa ɗiyansu da ɗalibansu da waɗanda suke faɗa, suke da faɗa a kansu su sake don su kula da addu'an ne saboda muhimmancin da take da mutum ya samu kariya daga waɗannan abubuwan. Su ne manya-manyan haɗari da ɗan adam yake tsakankaninsu, wanda duk Allah tsare da waɗanga haɗarurruka guda huɗu, to mutum ya kuɓuta. Da Allah ya tsare ka daga fitinar rayuwa, rayuwa al'amarin duniya bai ɗauke ma hankali bai raba ka da addininka. Fakanniyar duniya ba ta ɗauke ma hankali bai zama wajibin da an halicce ka don shi ka bauta ma Allah, ba ka ma san wajibin ka ba, kai dambala ɗaya kake yi. Don Allah ya kare ka, harkar rayuwa ba ta ɗauke ma hankali ba, ka samu nasara. In ka samu kyakkyawan ƙarshe, ka cika da imani, kan mutu kana musulmi, abin nema ya samu. Za ka shiga aljanna ko kai tsaye ko bayan azaba, za dai ka shiga aljanna. Kuma in ka shiga aljanna ba a sake bin da kai har abada, za ka tabbata ce. Da mutum ya mutu da imani zai samu aljanna, ko direct entry ko kuma daga baya. Ka gani? To haka nan ga kuma azaba ta wutar jahannama, ga azabar kabari, ga fitinar Dajjal, wanda duk aka tsare daga waɗannan abubuwa, to abin nema ya samu. To wannan addu'a din mustahabbiya ce, ba wajiba bace ba. In mutum bai yi ta ba, sallah ta yi, illa ka rasa lada na wannan addu'a. Sannan za ka rasa kariyar Allah daga waɗannan abubuwa ɗin, sai in ka samu wannan ta wani ɓangare. Amma a nan kana da tabbacin kana addu'a a nan, to za a karɓa maka. Ga lada, ga biyar sunna, ga kuma kare mutum daga waɗannan abubuwa. Wannan shine abin da hadisi ke karantar da mu. Mustahabbancin karanta wannan addu'a bayan tafiya ta ƙarshe, bayan yin salatin annabi kafin mutum ya sallama sallah. Yawwa, sannan mun ji wannan yana cikin siffar sallar ma'aikin Allah, don shi ne malai ya kawo wannan a wannan babin. Annabi haka yake yi, kuma yayi umarni a yi wannan, ba ma yana kuma kaga yayi umarni, idan ɗayan ku yayi kaza, yayi kaza. Allah ya dacar da mu. Wannan shine abin da muke abin nan a addu'a, abin nan a hadisin. Abu na uku da muke fa'idantuwa bayan mun ji fa'idodi biyu da saƙon hadisi guda, to abu na uku da muke fa'idantuwa a hadisi shine mun gano ana so yustahabbu addu'o'in da za ka yi bayan tafiya ta ƙarshe, ka yi waɗanda aka samo daga manzon Allah. Yafi. Kaga ai can annabi ya gaya mana wancan sati, ɗayan ku ya zaɓi addu'ar da yake so ya yi mai ya roƙi Allah. To sai aka samu ga wasu shi manzon Allah yana yi, malamai suka ce to waɗanda aka samu annabi na yi sun yi naka, duk abin da zaka haɗa ka roƙa to bai kai wanda annabi zai faɗa ba. To mutum ya yi waɗanda aka samu daga annabi. In ka ƙare kana da wata buƙata daban, to kana iya faɗa ma Allah har yanzu dai a tafiyar ta ƙarshe kamin ka sallame sallar ka. Kana iya yin wannan. Kuma da duk yaren da kake ji, in baka iya larabci ba, in ka iya larabci makaruhi ne ka yi addu'ar da wani yare wanda ba larabci ba. In baka iya larabci ba, ba komi. Akwai malaman da suka ce ba a yi addu'a cikin sallah da Hausa, dole sai larabci. Sabani malamai na da saɓani, su malamai suka ce ana yi. Wanda bai iya larabci ba zai iya yi da yaren da yake ji. In mutum na jin larabci yayi ba da larabcin ba, to yayi makaruhi. Mun gane abin ko? Allah ya dacar da mu ya tsare mu. Bayan wannan, daga cikin fa'idodin da muke fa'idantuwa a hadisi shine mun gano cewa Dujal gaskiya ne, kuma zai yi me? Zai fito, zai bayyana. Kaji cikin hadisi manzon Allah ya ce a nemi Allah, daga cikin abin da ya ce a nemi Allah tsari guda huɗu, akwai kariya daga fitinar abin nan sharrin abin nan fitinar shi dujal. Kaga kenan dujal gaskiya ne, ba imagination ba ne, ba majazi ba ne, hakiki ne, da gaske dujal gaskiya ne. Kuma yana cikin ɗayan Adam, kamar da su ma Yajuj wa Majuj duk cikin ƴan Adam suke. Illa dai Allah ya kange su, ya tare su don su zama fitina ga al'umma. Cikin abin da Allah ya tsara abin ne, amma duk wanda ke da imani na ƙwarai, kana musulunci da gasken gaske, kai da fata ciki da waje, Allah zai kare daga fitinar shi. Annabi ya faɗa in dai ya bayyana ina raye, ya ce masa bai ce to na isa muku daga dujal, ba ku da matsala. Amma in ba ni raye ya bayyana, to kowa ya yi ta kai ne, kowa ya ɗaukan maka ne mataki. Sai annabi ya faɗi daga cikin abubuwan da ake a samu tsari daga gare shi. Kuma babu wata fitina tun daga sadda Allah halicci Adam har duniya ta tashi, ba wata fitina da za a haɗu da ita a duniya irin fitinar dujal in ya bayyana. Duk fitinar da ka ji labari ko ka gani bata kai ta dujal in ya bayyana ba. Abinda zai faru a bayan duniya in dujal ya bayyana, to tashin kiyama ɗaya shi matsala. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Kuma yana nan ra'ayin daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin nan Tanimu Dari, shi ya ga dujal, ya haɗu da dujal cikin kaddarawar Allah. Bayan annabi duk ya faɗa musu dujal da komai, wata rana haka annabi ya hito da cikin hirgici, an yi sallah an ƙare, yana dudduka yana kaza gaban mutane masallaci. Yaya an kai ya ce musu fitinar kaza, gashi gashi, ya ce kowane annabi yana roƙon tsari daga shi, kuma yana ga ma al'umma ta su roƙi Allah tsari daga dujal. Yace to babu makawa, tunda ne manzon ƙarshe, ni ne annabin ƙarshe yanzu, ya ce to ba makawa, annabawan bai fito cikin su ba, ba makawa zai fito cikin ku, ni ne na ƙarshe, ku ce al'umma ta ƙarshe, baka cikin ku zai bayyana. To sai ya faɗi gashi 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 da sauransu. Yawwa, to kaga ya nuna mana dujal gaskiya ne. Tanimu da Dari ya gane da idanun shi, ya zo ya gaya ma manzon Allah, kuma sai ya musulunta. Ko da ya gane bai musulunta, Kirista ne. Sun shiga jirgin ruwa tafiya, suna cikin teku sai ɗaya jirgi ya kife da su. Jirgi ya kife da su, kawai taguwar ruwa ta buge, saboda kawai Allah na so ya tabbatar da manzon nan fa da gaske wallahi manzo ne, abin da ya faɗa ba ƙarya ba ne. Kuma wannan Tanimu Dari ne ya samu Allah ya mai dalilin shirya shi. Ko da teku ta buga da su, sai ta yadda su wani tsibiri, shi da wasu mutane. To daga nan fa suna nan tsaye suna dibin yanzu ya za su yi daɗa, ina na nan ina za ana busan inda suke, babu gabas ba yamma. Sai sun kaga wata dabba ta he ta tun ƙaro su da gashi, ba a gane gabanta ba a gane banta saboda yawan gashi, ma'ana ba ka ganin kanta ba ka ganin bindi, ta he kawai take cikin su, babu inda za su na. Ta zo suka taɓa, ya aka yi ko ga irin dabba haka kaza kaza da sauransu. Tana zuwa sai ta yi musu magana. Suka ce dabba na magana? Ta ce a'a, ba shi aka yi ba yanzu, ku tahi ga wani mutum can yana son ganin ku, yana can cikin kogon dutsen can yana son ya gan ku. Suna ji ta nemo ya ce muna jin magana an ce muna ga wani mutum, mun kai ruhu saboda muna mahita muka bi da. To kaga an ce ga wani mutum can, kenan shi dan wuri ne, ya san yadda za a yi a fita. Yace ko da sun ka shiga kogon nan sai sun ka ga wata halitta da ba su taba gani ba. Ga mutum halitta da ba su taba gani ba, ga sanda kulki gudan babba an haɗe da hannu ne da gwiwa ta ga waya an ɗaure, an yi mai tukku bajet cikin kaca daga sama har ƙasa ko ina ɗaure yake wuri guda, kawai yana nan zaune. Ya ce musu meye labarin ku? Suka ce ai gashi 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 ga daga inda suke, kuma ga abin da ya faru. Sai suka ce to kai wanne ne? Ya ce a'a, ai ba shi ake ba, ni labari na riga ya gabata gare ku, an faɗa muku kowane ne. Ya ce yaya ruwan teku kaza? Suka ce suna ne. Ya ce an yi kusa ruwan nan su kai. Yaya na kaza kaza? Annabin ƙarshe ya bayyana cikin Larabawa? Sun ka ce eh. Yaya yana Makka ko yayo hijira? Ka ce yayo hijira. Yayi yaƙi shi da Laraba da sauransu? Suka ce eh, yayi yaƙi. To yaya yana Madina? Eh, yana Madina. Mutane gaba ɗaya sun yi imani? Suka ce a'a, wasu ba su yi imani. Ya ce ai da sun sani ko? Ya ce da sun sani da sun yi imani da shi.
Shi ya alkhairi gare su. In ji Dujal fa. Kaga shi kafiri ne kuma ɗan ta'adda. Amma ce da sun sani da sun yi imani da shi. Ga ka zaune yanzu ana gaya ma manzan Allah sunna, ana magana sunna, wai mutum yana wai tunzura, wai za a ce annabi ya ce kaza. Baka bari Sokoto gari musulmai ne kai ku dole ai magana musulunci mana. Dujal fa ya ce musu waɗanda ba su yi imani da manzan Allah ba ce da sun yi imani da shi da ya zama musu alkhairi. Da shi ne alkhairi gare su. Ya ce ya kaza na can ba ce duka da ruwan da abin ga itace ce duk an yi kusa su kare. A'a, suka sake cewa wai kai wane ne? Ya ce ai labari ya gabata. Ya ce musu da suka sake tambaya ƙarshe ce ai shi ne kaza. Kuma an yi kusa Allah ya yi mai izini, yana jiran ɗaya ne Allah ya bashi izini na ya fita, zai fita zai ci gaba da abin da zai yi. To daga jin cewa shine Dujal sai da sun ka tija daga baya. Sai sun ka wace. Shine mawa da Tanimu Dari ya dawo sai ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ai ga abin da ya faru da muka yi tafiya. Gashi gashi. Kuma mun je mun iske wanan ya ce mana shi kaza ne, ga irin siffa da yanayin da muka samu ciki. Yana nan cikin wani kogon duci ya yi zaune bisa duwawu ne da kaga kare na tsugunni haka sun ka iske shi da sanda tsakani da hannuwa da gwiwoyi da sandar duk an haɗe da sarƙa tun daga sama har ƙasa Allah ya tinke shi. Yana nan haka nan wurin. Yabba annabi duk labari sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ka tara jama'a. Ba lokacin tara su, ba lokacin huɗu ba. Sai ce to ba komai yasa na ba na tara ku ba ne don kaza ko kaza ko kaza, ce ba komai yasa na tara ku ba, na tara ku ne saboda wani labari da na taba gaya muku na Dujal. Yace to gashi Tanimu ne Dari ya ga da kashe sa na tara ku in sake gaya muku al'amari gashi. Yace wanda wannan ya ba wannan bawan Allah ya ba su labarin abin da ya ba su labari sun ji abin da ya faɗa. Wanda ba su samu labari ba to kun ji ya ga Dujal kuma Dujal ya ce ya yi kusa ya bayyana. Don haka gashi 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 gashi.